Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da zuwa Cyber Exploit, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, a bidiyonmu da suka gabata mun tattauna game da yadda ake saita kwamfuta. To idan ba kalla wannan bidiyon ba, yana da kyau ka duba cikin channel ɗinmu domin ganin yadda zaka saita kwamfutan ka cikin sauƙi. Don haka a bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku yadda ake dawo da abin da ka goge a cikin. To don haka sai ku biyo mu. Kamar yadda kuke gani dai, yau mun ce za mu tattauna game da yadda ake dawo da abin da ka goge a cikin kwamfutan ka. To za ka iya yin hakan ne ta hanyar wani abu da ake cewa da recycle bin. To recycle bin yana zuwa da operating system ɗinka ne. Za ku gan shi alaman kaman botiki haka, ko in ce kaman kwandon shara haka. To bayan ka goge wannan abun naka, maybe daga baya ka ga wannan abun da ka goge, maybe za ka zo kana da ka sani me yasa ma ka goge. To akwai hanyar da za ka bi ka dawo da wannan abun da ka goge, matuƙar ka kunna wani saiti da za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon. To don haka sai ku biyo mu. To nan muna desktop background ne. Misali, zan goge wayannan hotunan guda biyu, ko in ce guda uku nan, files ɗin nan. To zan zo kansu in yi highlighting a kansu. To sai in danna right click, zan zo in goge su. To da ka danna delete, zai tambaye ka, "Do you want to move these three items to recycle bin?" Zan sa yes. Kuma ba ka so goge, za ka sa no. Don haka ni na so in goge, zan sa yes. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan abubuwa guda uku sun fita, ba sa nan. Zan yi refreshing domin ku ga ko za su dawo ko kuma ba su dawo. Kun ga na yi refreshing har sau biyu kenan, ga na uku, to ba su dawo ba. Don haka na goge su a cikin wannan desktop background ɗin. To hakan ba yana nufin na goge su gabaki ɗaya a cikin kwamfutan ba. Akwai hanyar da zan bi in dawo da shi. Don haka za mu je mu nemo inda recycle bin yake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan. To za ta yiwu kai mai kallon wannan bidiyo recycle bin ɗinka baya nan wajen. Za ka iya zuwa ka shiga start button, kamar yadda nake yawan yin misali da start button ɗin nan. Duk wani abu da kake da nema a cikin kwamfutan ka wanda ka tabbata, za ka iya zuwa ka shiga Windows Explorer, ko mu ce File Explorer. To kamar yadda kuke gani, shine a nan ƙasa, File Explorer. Idan baka san inda wannan yake ba, za ka iya zuwa ka danna a jikin keyboard ɗinka, akwai a fannin hannun hagu akwai wani key, za ku gan shi mai kaman window, za ku gan shi da square square guda huɗu. To za ku matse shi sannan ku danna E. Wannan shortcut key ne wanda zai kawo ka da Windows Explorer ɗinka, ko kuma ce File Explorer. Don kuma baka san inda aka nemo shi a nan ba, ko kuma ba ka iya dannawa ba, za ka iya zuwa kai tsaye ka zo start button. Bayan ka danna start button, sai kai searching File Explorer. Kamar yadda kuke gani, ga nan ya fito min, File Explorer, gashi nan. So za ku zo ku danna akan shi. Bayan kun danna akan shi, zai kawo muku wannan Windows ɗin. Zan yi minimizing ɗin shi domin mu gani da girma. Don haka me muke nema nan? Muna neman recycle bin ne. Muƙaddara a can baka gan shi ba, can desktop background ɗinka, za ka iya zuwa nan wajen, kamar yadda kuka gani, wannan arrow ɗin nan gefe, ka danna shi. Bayan ka danna shi a nan, sai ka duba ka gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na gan shi a layi na biyu. Maybe za ka iya ganin shi a layi na uku. To wannan shi ake kira da recycle bin. Za ka zo ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi, kamar yadda kuke gani, wannan abubuwan da na goge ne, wayannan guda ukun ga to su ne na goge. Na goge su amma ba su bar kan kwamfutan ba gabaki. To hakan yana nuna cewa zan iya dawowa da su kenan? Eh, za ka iya dawowa da shi. Za ka iya dawowa da shi in the sense that duk da ka goge shi, hakan ba yana cewa ya fita gabaki ɗaya. Kamar yadda muka faɗa a farkon wannan bidiyon, mun ce matuƙar akwai wani saiti da aka kunna, in dai ka kunna wannan saitin, to ko da ka goge abu, ba zai fita kai tsaye a cikin kwamfuta ba. Don haka zai zo nan cikin recycle bin domin ya tsaya. To kamar yadda kuke gani, wayannan su ne abubuwa ukun nan da na goge, hotunan nan guda uku. To zan iya dawo da su ta yaya? To kamar yadda kuke gani a nan options ɗin, Yana ce min "Restore the selected item". Da na danna "Restore the selected item", za ku ga sun fita nan, ba sa nan. Idan na koma can baya, za ku ga hotunan sun dawo, sun dawo, amma ga su nan sun dawo ta nan. Wayannan su ne hotunan da na goge kuma na dawo da su. To, wannan kenan game da recycle bin. To, menene wannan setting da muka ce zaka saita kafin ka iya dawowa da wani abu da ka goge? To, za mu dawo cikin File Explorer normal. In ka buɗe File Explorer, inda zai nuna ma, za mu shiga misali desktop, inda muke can desktop background. Wayannan hotuna ne guda bakwai wanda suka ƙunsa kwamfuta. Zan yi ƙoƙari in goge uku gabaki ɗaya, ko kuma mu yi ƙoƙarin goge guda ɗaya, ko kuma mu goge abu ɗaya a cikin nan desktop background ɗin. Don haka in muna so mu goge shi permanently, gogewa ɗaya ba tare da mun zo recycle mun gansu ba, za ku zo nan ƙasan, za ku yi selecting file ɗin nan. Bayan kun yi selecting file ɗin nan, za ku ga delete ɗin nan ya fito a nan wajen. Ba za ku danna shi kai tsaye ba ne, za ku zo ga wani ɗan arrow na a ƙasa, za ku ga ya sa delete, za ku danna delete ɗin. Bayan kun danna, ga ya sa "Recycle delete permanently" ko kuma "Show recycle confirmation". In kana so ka goge shi gogewa ɗaya lokaci ɗaya ya fita kwamfutan ka, za ka zo ka danna nan permanently delete. Da ka danna permanently delete, zai tambaye ka, "Are you sure you want to permanently delete this file?" Shin ka tabbata kana so ka goge wannan file ɗin gabaki ɗaya a lokaci ɗaya? Da ka danna yes, wannan file ɗin zai fita kai tsaye. To, wannan kenan game da option ɗin da muka ce za ku saita kafin ku iya goge abu baki ɗaya kan kwamfutar naku. To, so da dama wani zubin kana cikin yin abu sai ga abin ya ɓata ma rai, ko kuma bai yi yanda kake so ba, sai ya goge. Bayan ka goge shi ma zai ga kuma, a to me yasa ka goge? Maybe akwai wani buƙatuwa da kake so ka yi da wannan abun da ka goge. Za ka iya zuwa recycle bin matuƙar ka kunna wannan option ɗin daga permanently delete ko kuma recycle zuwa show recycle confirmation. To, recycle kai tsaye yana nufin da ka danna wannan delete, zai je ya tsaya a cikin recycle bin. To, wannan kenan game da yadda ake dawowa da wani abu da ka goge a cikin kwamfutan ka. Insha Allah da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyon nan ya burge ka kuma kun ji daɗin shi, muna roƙon ku da ku danna mana like, sannan ku share bidiyon nan ga 'yan uwanku da abokananku domin su ma su amfana. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗinmu mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe button, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Idan kana tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ko kuma wani kuskure da muka yi kaga ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin mana shi a can comment section, ko kuma za mu bar links a cikin description. Dan Allah sai a yi liking bidiyon nan, sannan a yi sharing ɗin shi. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.